Salam ya ajiye zango a dokar daji, ya kwan uku yana sa ana shelar tara mahajjata, waɗanda suka wuce su dawo, waɗanda suke baya su riska, wanda suke tare da shi ya tsaye da su kwana uku. Kana bayan kowa ya halara, ya sa aka yi masa kiriga da sirada, ya hau dan ya iya da wannan sako. Ya kama hannun imami radiyallahu anhu alaihi salam, Ali bin Abi Talib, ya faɗi wannan mashahuriyar kalma: man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, wansur man nasarahu wa khzul man khazalahu. Da huduba da mai tsayi, wannan dai shine zuciyar hudubar, amma tana da riwayoyi sun zo da ƙare-ƙare da yawa kuma sahihai. To munasaba irin wannan wanda annabi ya mata shiri da bai taɓa yin irinsa ba, akwai uku kawai saboda tara al'umma, ya hau karaga da aka yi masa tsibirin sira da ya iyar da ita. To girmanta ya cancanci a shirya ninkin wannan, amma kamar da Sharif ya faɗa, masu magana suna cewa almadaru awwaluhu razaz. Ruwan sama ai dama lokaci ɗaya ke ɓarkewa marka marka ba, da yayyafi yake farawa. Musamman yanayin da muke ciki a yanzu, akwai buƙatar ma mutane su fahimci me ake nufi da Gadir Khum. Ba ina nufin mutane awamu ba, waɗanda ake cewa maluma masu kima kiman na iyaka, ba su san me Gadir Khum ba, kuma miskinai ne saboda an kife al'amarin ne kife wanda tone shi sai an yi aiki, ta yadda watakila wasu a cikin yan uwa sun gani sun karanta, jita-jita ce kawai aka yaɗa a 'yan kwanukan nan da kamar da labarin ya zo mu cewa wai na je bikin Gadir a Iraki. Ya zama daidai da a ce na yi ridda na ce ba Allah, ko na ƙaryata manzanci manzala. Kai wata ilma da aka nai ba za a yi hayaniyar da aka yi yadda labari ya zo mun, tun da ni ba gani nake ba. Har da masu magana a mimbari, me ya kai shi, me ya je yi? Ku duba inda jahilcin malamai kai. A waɗannan su ne malamai a yau. Ana cewa na je Gadir suna bambami. To idan ya zama malamai sun jahilci Gadir haka, yaya kuma jahilai? Akwai buƙatar a fahimtar da su menene aka ce Gadir. Ne Gadir ba san shi ba.
Gaskiya ne.
Ta yaya za su san Gadir?
Na'am, Allah ta wani.
Masu kiran kansu ne waɗannan, wannan ce zalata bida, wannan ce ahlus sunna, wannan ce kaza. Littafi mai daraja ta ɗaya a duniyar sunna, ina nufin ahlus sunna wal jama'a, firkar ahlus sunna wal jama'a, babu ambatan Gadir daga farko zuwa ƙarshe.
Na'am.
Ta za su san Gadir?
La ilaha illallah. Subhanallah.
Maimakon kwana uku ya tara jama'a da maki yayi a Gadir, an musanya shi da fyaɗe na kwana uku da ya a hanyar Khaibar.
La ilaha.
Shi ne a littafi mai daraja ɗaya.
Subhanallah.
Ƙirƙiran ƙagen fyaɗe na kwana uku a hanyar dawowa Khaibar, babu batun Gadir, sai batun fyaɗe. Ya za a yi waɗannan masu gemu na bunsuru su gane karatun da ake? Za su bato sai mun yi haƙuri, wasu su jahilci ne muka biya musu karatu, wallahi za su tuba. Amma da suka bata suna sani huwai siranci, waɗannan ba ta su ake ba. Littafi mai daraja ta biyu a musulunci ya kawo Gadir, amma ba sunan Gadir. Ya ka cadari raba kikayar biyu yayi mai daraja ta biyu. Ya faɗi kawai inni tarikun. Amma ina aka yi ya man kuntu mula afwan, ya faɗi inni tarikun, amma ya wannan ɗarafin ya faɗa, amma ya datse man kuntu maulahu ba ita. Ya ɗauko maganar wani mutum can ya jona a gurbin ta annabi da ya cire, ya musanya faza Aliyu da wani lissafi na wasu mutane huɗu.
Shi kansa bai ce ko da da'ifin hadisi annabi ne ya faɗi hudun nan ba, ya cire wanda ya inganta gunsa annabi shi ya faɗa.
Ya salam.
Ya musanya shi da wasu alwayi alwayi alwayi. Littafi mai daraja ta kwanan nan ne karatu. Duk ƙasan nan malamai sun ji ba ɗaya da ya tare.
Gaskiya ne.
To abin da na faɗa ba ɗan da ya isa ya musu. Yanzu ne za mu tone musu karatun su san inda jahilcin da suke ciki da kifufin da aka yi musu da birniya. Littafi mai daraja ta uku ne bin mai daraja ta biyu. Na karanta muku shi kuma me ya datse inni tarikun ya datse.